To jama'a, shan ce filin matasa yau ina son jawo hankalin masu kuɗin unguwanninmu, masu hanya, don iyayen Hausawa na cewa wai hanya ya fi kuɗi, haka ne. Abin da ke ciki shine binciken da na yi game da samun yara a cikin matsala da damuwa na shaye-shaye, na rashin kunya, na waɗansu sata da wani abubuwa, da matan da yaran, rashin makaranta. Wallahi rashin makaranta ne, rashin makaranta. Ka san mu makaranta, lokacin da ke zuwa makaranta ba kamar school ba ne. Ko ba gane ba? Shi makaranta kana zuwa ana gwada maka addininka, ana gwada maka Allah, ana gwada maka manzonka, ana gwada maka kan da za ka yi rayuwanka. Ko ba gane ba? Kan da makaranta yake kenan. So shi rashin makaranta yake kawo mana illa da matsala da damuwa a wurin matasanmu. Domin yawancin makaranta ya collapse, babu yi kuma. Da za mu ka tashi, za ka je makaranta ranar Atani, Talata, Laruba, Alhamis, Juma'a. Alhamis da Juma'a, kuma gafara, ba zuwa makaranta. Amma abin da ya kama Atani, Talata, Laruba da Asabar da Lad. Amma ranar Alhamis da Juma'a an ce ba zuwa makaranta, mu ma namu kenan. Amma yanzu ka waye gari sha ce maka wai sai ranar Asabar da Lad ake zuwa makaranta, saboda yaran duka ana kai su makarantar boko, school. So shi ya bari makarantar ya wurin da ya kamata yara su koyi kan da ake tarbiyya, su koyi kan da za su yi rayuwarsu, su koyi kan da za su tafiyar da harkansu ta fuskan musulunci, ta fuskan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun karye wannan, mun zubar da wannan, she muna batun school. Yana da kyau, ilimi ne, amma kai musulmi ne, ya kamata yaro zaki zai tashi, ya kamata ya tashi da kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tashi da addininsa, ya san Allah, ya san annabi, don makaranta abin da ke gudawa kenan.